Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 13. Mu fitattun mutane ne, muna da cikakken asali, bamu da wani tambari na batanci. Haka kuma bamu da sata, bamu da maita. Mu ba ɓoyayyun mutane ba ne, sanannu ne kuma fitattu tun zamanin iyaye da kakanni. Haka ni ma sananne ne, kowa ya sani, kasancewar ɗaɗe tal a wurin mahaifina. Shi yasa ban ɓoyi ba, domin daɗi ya ɗauke ni kamar abokin shi, baya ɓoye min komai, duk wani samun shi a tafin hannuna yake. Ragamar komai a hannuna yake. Dan zaka tara matashi kamar ni wanda ake ji da su ko suke ji da kuɗi. Wallahi ka tara matashi 30 masu ji da kuɗi da motoci, ba za su yi duka ɗaya ba, duk yawan su wallahi. Daga yau wallahi na yi rantsuwa idan Sultana ta sake shigowa rayuwata sai na keta mata mutunci wanda ya fi wanda ne mata a baya. Tab, wannan shine ƙudurin Dukku, ita kuma bari mu ji nata. Hafsa ko tunda Dukku ya zage ta fes take kuka. Har gari ya waye ban sake komawa bacci ba. Da safe bayan na gama duk abin da nake na fara kira lamba 4. Lamba 3 wato DCO kuma na haɗa shi da Amisti, ba na iya wata mu'amala da shi saboda gaskiya bai da tsaftataccen baki. Dan ni Allah ya yi min ƙyanƙyami. Idan na rena maka tsaftar baki to na rena maka, kuma ba zan yarda in yi wata mu'amala da kai ba gaskiya. Lamba 2 wato Bello, shi yana nan kuma muna tare har yanzu babu wani abu da ya shiga tsakanina da shi. Sai dai ina fere shi yadda ya kamata, ina kwalkwalar kuɗin shi babu dare babu rana. Da ya bani haƙuri ma cewa ne sai ya nemo min babana sannan zan ƙyale shi. Lamba 1 Alhaji ne kuma ya riga mu gidan gaskiya. Na goge komai na shi a wayata, daga nan ba har bidiyo babu abin da na bari. Lamba 4 shine mijin Zalifa, kuma yanzu shine abin hari na dan wasa na. Domin shine zan jijjiga zan yi wasan kura da shi, kuma sai na lashe kaf tattalin arzikin sa, sai na cinye komai zan mai da shi matsiyacin ƙarfi da yaji. Idan kuma yana da rabo a kaina to in same shi mai tsafta. Idan dai dan gayu ne kamar Dukku, zan riƙe mishi wuya ya zama abokin tafiyata. Kiran shi ne amma har ta tsinke bai ɗauka ba. Haka tsari na yake, kira ɗaya nake idan ba ɗauka ba bana sake kira. Idan kuma ya biyo kiran ina maraba da shi. Daga tsakar gida na ji Amisti ta luƙa wata irin ashariya, irin ta shahararrun 'yan tasha. Ban gama sai ta kaina ba na ji ta ci gaba da cewa, na rantse da girman Allah wannan karan ba zan bar Sultana ta yi haƙuri ba, sai ta wulaƙanta shi kowaye uban shi. Da sauri na miƙe na fito tsakar gida, jikina sai kirma yake yi, saboda ni hayaniya da zage-zage ɗimauta ne suke yi. Ina fitowa na kalli Amisti na ce, wai menene? Kusa da ni Amisti ta matso ta ce, wai mu Hafsa za ta tona wa asiri? Kallon inda Hafsa take tsaye na yi, sannan na ce, wai me? Wayar Hafsa Amisti ta miƙo min tare da cewa shiga kika chat ɗinsa da Dukku. Bayan ta tura mishi sako ta WhatsApp, ya kira ta tsakanin minti 10 bayan tura sako. Kin ji zagin da ya miki maza? Ƙarshen hukuncin da ya sa a rushe shagon mu. Kuma ya ce idan daina numfashi kika fito yawon karuwanci, sai ya yi miki wulakancin da ko an ce ki faɗi kalmar iskanci da bakin ki sai kin ce kin tuba. Ya ce zai baki azaba ɗaya daga cikin irin azabobin da ya tanadar miki shekaru 2 masu zuwa. Kuma idan kin yi taurin kai, ya ce zai tafi da ke ya batar da ke inda babu wanda zai sake jin labarin ki, da ƙiƙiyar banza da ke. Zuciyata ta kawo makoshi amma ban nuna ɓacin rai ba. Na ce ma Amisti, wai duk in ji shi duk ya ce haka? Amisti ta ce, imana, kin san dai bana miki ƙarya. Idan baki yadda baki samo ne ya karanta miki. Duk duniya Sultana babu wanda nake soyayya irin wacce nake miki. Na bar uwa da uba na zaɓe ki. Rayuwata da komai na wasu daukarwa ne a gare ki. Idan ba duk abin da na faɗa miki duk ne rubutu ya turo ba Allah ya tsine min albarka. Murmushi ne sannan na kalli Hafsa. Na ce to ki Hafsa, me ya kawo kuka yi magana da Dukku? Taɓe banzan bakinta ta yi sannan ta ce ni ba magana ne mishi ba shine yi min magana ki. Amisti ta ce ke jira ki je don ubanki ƙarya zan miki ko me yake nufi ne? Kallo na Amisti ta yi sannan ta ce bidiyon mu ta tura mishi da hotuna kuma ita ce ta faɗa wa Dukku muna shago. In ba haka ba ya aka yi san gurin har ya zo. Hafsa ta ce to na je na faɗa Amisti ki magani na. Ai tun kafin ta gama rufe bakinta Amisti ta rufe ta da duka tana cewa amana ƙungiya zaki ci don ubanki? An yadda da ke zaki ci amana? Ko an faɗa miki mu ba mu iya karanta da rubutawa ba. Tana magana tana dukan Hafsa. Ko kowa har ƙofar gida saboda cikin gida mata sun kasa amsar Hafsa. Dama su ƴan gayu ba su iya faɗa ba sai sakata suka iya. A ƙofar gida da kyar masu aikin rusa shagon mu suka raba faɗa. Kuma suka yi sasanci cewa da Allah mu daina faɗa a yi haƙuri. Can dai ake ba su haƙuri, ni ko wuri na samu na zauna wai ni ce da ƙiƙiya. Kamar ni abokin hamayya zai faɗa wa cewa ni da ƙiƙiya ce. Wallahi wannan kalmar ta fi komai muni a rayuwata. Ita ce kalmar da aka taɓa faɗa min ta ɓata min rai, kuma ta min ciwo ta kartar min zuciya har sai da na ji masassara ta saukan min. Wai ni duk ya ce ma da ƙiƙiya. Gumi na je na bi min kumatu, ina kai hannu na shafo kunci na ji lema. Ganin ruwa a hannuna ya tabbatar min da kuka nake yi. Bayan an raba su Amisti shine suka zo kusa da ni suka zauna har da Hafsa. Don kun san su ƴan duniya ba su fushi, duk yadda aka cakusa dole sai an koma an jone. Kowa tambaya ta yake abin da yasa nake kuka, amma ban yi magana da kowa ba. Hafsa ce ta fara bani haƙuri akan abin da ta min. Murmushi ne amma ban mata magana ba. Muna nan zaune a ƙofar gida a saman dandamali, har suna na mun jere a layi babu mai mayafi a cikin mu. Wanda ya fito karuwan na zahiri da zahiri. Saboda wancan hannun duk duk ya cinye su, babu gida ko ɗaya, filin wurin ne kawai. Saboda duk gurin ya siye shi, har ya tsallako gefen gidan mu ya ci gaba da siyewa. Muna nan zaune muna jiran tsammani Umar ya zo, yaron duka wanda ya kai ni gidan Alhaji. Yana fitowa daga mota ni ya fara gani. Shegiya, ashe kina nan? Ina kuɗi na da kika cinye yar damfara? Murmushi ne da gefen baki na sannan nace, zaki ya shiga gaban bauna. Idan dai wanda ya mutu zai dawo, to ka kwantar da hankalinka kuɗinka zai dawo aljihunka babu ɓata lokaci. Aiko kuɗina ba za su ciwo aurenki ba, sai kin bani abuna. Dariya ne tare da cewa wallahi ba za su amsa aurenka ba. Ba kai ba kayan banza, Ko duk na sha gaban shi, na ci uwar shi, na ci uban shi a iskanci. Shine da kake takama da shi ko? Kusa da ni Umar ya zo yana ƙoƙarin wanka min mari. Na riƙe hannun shi tare da yin wani irin lafiyayyen fito. Ba ɓata lokaci 'yan daba na suka bayyana. Kallon su ne tare da cewa ku shiga da shi ciki ku bashi ruwa ya sha. Ɗaukar shi suka yi sama suka yi cikin gida da shi. Sai da suka bashi kashin bala'i, suka yi mishi lillisar fitar hayyaci. Sai da suka tabbatar jikin shi yayi tsami sannan suka tillo banza ƙofar gida. A lokacin ni kuma ina saman mota na yi kwanciya ta, yayin da Amisti ke gefe na tana shan sigari. Ai da Saude kuma suna zaune akan dakali suna yin ludo. Nana da Karima kuma na ce min su koma cikin gida saboda su matan aure ne. Da kyar Umar ya miƙe ya shiga motar shi ya ja. Ko masu aikin da ya zo dubawa bai duba ba ya tafi. Bai zame ko ina ba sai wurin 'yan sanda. Muna ƙofar gida zaune muka ga motar 'yan sanda wai an zo kama ni. Bayan mun gama magana da su na ce su jira ni ina zuwa. Cikin gida na koma na shirya cikin shiga ta alfarma. Wata riga na ɗauka na saka a leda bayan na sa an yi mata ketar wulaƙanci. Ga kuma jikina ya sha sahun faratan Hafsa. Na sa ta yayya kushe ni dan na shirya kullawa Umar sharri na gaske. Da ni da Hafsa da Amisti da A'i da Saudi muka tafi domin ni su ne shaiduna. Mu biyu a gaba uku a baya. Cikin mota ta muka tafi saboda ita ce motar ke ce raini. Hafsa ta tuka har muka isa police station. Umar na zaune a waje, jini sai bin jikin shi yake, tuni ya kira Dukku ya faɗa mishi. Dukku ya ce da an kamo ni a rufe ni, duk abin da yake zai shigo Katsina gobe idan Allah ya kai mu. Dan hankalin shi ya tashi daga dukan da na sa aka yi wa Umar. Office ɗin DCO aka kai kes ɗinmu. Ga gaskiya ni kuma ga na zo da kwarata masu biya wa mutum buƙatar shi. Dan su ma sun yi shiga mai ɗaukar hankali. Duk namiji mai lafiya ya gansu sai ya ji hankalin shi ya tashi. Kujera Amisti ta jawo min na zauna, sannan suka koma bayana suka tsaya. Shigowar Umar aka yi a daidai lokacin da ni kuma na fara gaishe da mai gida DCO. Kafin ya amsa gaisuwar tawa Umar ya mika mishi waya. Dukku ya sake kira domin ya faɗa wa Dukku mun zo station ɗin. Faɗa Dukku yake tare da cewa bai ci a jira a ji abin da ya haɗa mu ba. Kawai rufe ne ya ce a yi. DCO ya ce ranka ya daɗe, ai sai an yi bincike. Dukku ya ce ba abin da za a bincika, umarni ya ba DCO a rufe ni kawai. DCO zai sake magana Dukku ya daka masa tsawa, dole DCO ya ɗauke wuta. Jikina fa yayi sanyi, amma ta maza ne tare da miƙewa na amshi wayar daga hannun DCO. Na ce Dukku, faɗa a cikin waya fa ba shine jarumta ba. Kuma rufe ni na kwana a ofishin 'yan sanda ba shine zai nuna min cewa kai cikakken jarumi ba ne ba. Kuma rufe ni na kwana a ofishin 'yan sanda ba shine zai nuna min kai cikakken jarumi ba ne ba. Kai ne kaɗai maganin fitsarata. Idan ka isa ka zo ka yi magani na ba sai ka sa an kulle ni ba. Kuma kake cewa kar a yi bincike, ka san abin da shi yaron naka yi min ne? Cikin ɗaga murya na ce to mutunci na fa zai buɗe, ka ga yadda ya yaga min jiki? Kuma da aka yi mishi magana cewa ya kai ka tsaya mishi ya hau duk macen da ya ji ta yi mishi. Kuma DCO ya faɗa maka idan bai yage ni ba. Da sauri duk ya rufe idanuwan shi tare da matse gungunin Maltina da aka kawo mishi bai sha ba. Azabar matsa ya sa gungunin ya fashe, Maltina ta watse. Har a zuciyar shi ya yarda da abin da na faɗa mishi, dan ya san Umar manemin mata ne na ƙarshe. Yayin da Umar ke cewa wallahi mai gida ƙarya take yi, kawai na ji duba masu aiki ta sa 'yan daba suka yi ta duka na. Cikin wata irin hayagaga duk ya ce rufe min baki ɗan iska mutumin banza, idan na sake jin magana ka sai na ci mutuncin ka wallahi. To sai murya yayi tare da cewa ba wa DCO wayar. Mika mishi ne duk ya ce da gaskiya ya kushe ta? DCO ya ce eh ranka ya daɗe. To dole zai ce eh tun daga sawun farata a jikina ya fito sosai. Ni dai ban san yadda suka kare ba, DCO ya ce mu je kawai. Muna shiga mota na sauke ajiyar zuciya. Kai, duk waɗan bala'i ne na ƙarshe, bai da mutunci gaskiya. Allah ya rufa min asiri yau, da sauro da zarnin fitsari ya hana ni bacci. Kallon Amisi ne sannan nace kin ji dan bala'i, da saboda ni zai zo, lalle da na yaba wa aya zakinta. Dariya ne tare da cewa ai dai mun da ki banza. Bayan wata ɗaya. A halin yanzu sunana ya fara zagawa a cikin gari, domin dai harkar iskanci ta buɗe mana sosai. Muna ganin maza daga shiyoyi da dama. A cikin gidana a nan maza suke zuwa su zaɓi macen da suke so, a tafi hotel a can ake raƙashewa. Yanzu ba mu da shago domin duka ya saya wurin kuma ya sa a rushe shi. To ina gidana, a nan nake baje kolin iskanci na da ni da yarana. Cikin wannan wata bakin gwargwado kowa ya samu ci gaba na rayuwa. Nana namiji yake zuwa wurinta ta kora mai sharhi akan kayan mata da maza. Ita ma a hankali irin ta ya fara buɗewa ta iya gogayya da maza. Dan daga ita har Karima yanzu ba ta mazan su suke ba. A fanni na kuwa ni har yanzu ban samu tsaftataccen namiji kamar Dukko ba. Amma idan aka zo tafiya da mace ni nake yin ciniki namiji ya bani kuɗi. Kuma ita ma macen idan ta dawo za ta bani kasafi na. Tunda kafin a tafi na san ko nawa za a baki, na zama kawaliya kenan. Idan namiji ya zo ya duba a cikin matan bai samu wacce ta yi masa ba, ya faɗa min irin macen da yake so, ni zan nemo mishi ita walau budurwa walau bazawara har mata aure ma. Mijin Zalifa mun yi waya da shi amma har yanzu ba mu samu haɗuwa ba. Ya dai ba da an kawo min kuɗi masu yawan gaske a dalilin waya da muke ta batsa da shi. Na sayar da motar da Alhaji ya bani, na cika na siyo mota ta gani ta faɗa. Kuma ni nake tuƙa abuna domin yanzu na iya mota. Jikina ya ɗan ƙara ginuwa ya kuma goge hutu ya zauna dan dole. Dan idan baka san gidan da nake rayuwa ba, zaka ce daga GRA na fito. Na ƙara wayewa kuma idanuwa na sun yi fashewa da duk mutum sai ya yi mamakin shi. Shirye muke cikin shiga mai nuni da mutanen gari ga naku, ma'ana maza ga matan bariki. Biki ake yi a gidan ƙanin babana, yana aurar da ɗiyar shi. Don haka na ce kowa ya shirya mu je. Mota uku muka yi har da Zalifa. Mota ta ta Hafsa sai ta Zalifa sai na fif ɗaya da ‘yan daba. Tunda muka yi fakin idanuwan jama'a suka dawo kanmu. Fitowa ne tare da yin magana ƙasa-ƙasa, na ce ga fa ‘yar gado, na yi gado amma kuma har na zarci. Ina gaba tawagar karo yana bin bayana. Duk wanda ya gani sai ya kau da kai tare da yin gulmata. A cikin gidan biki kuwa hankalin jama'a ya tashi ganin iskancin da na taro ba mai riƙuwa ba ne. Kanin babana yana tsakar gida shi ma da mutane ana ta mishi Allah sanya alkhairi dan ba a daɗe da ɗaura auren ba. Mazauni sai Amisi suka nemo min, na zauna na ɗauki ƙafa ɗaya na ɗora a saman ɗaya. Kallo na yi tare da cewa, Sultana, Haka kika zama karuwa? Saboda shi irin mutanen nan ne masu sakin magana babu tsafta. Murmushi ne tare da gyara zaman ɗaurin kallabi na, sannan na ce eh wallahi, ai shine na zo na nuna muku inda na san duk wani ɗan uwa da abokin arziki ya zo. Shine na zo wanda ba su gani ba su ma su gani. Dariya Amisi ta tare da buɗe jakarta, ta jawo sigarinta ta banka mata wuta. Sai da ta ja ta ba da hayaki, sannan ta ce wannan gaskiya ne moza. Kanin babana ya ce, nan zaki zo ki wa mutane iskanci? To ki tashi ki koma inda kika fito, tunda ke kin lalace kar ki zo kina gurɓata mana tarbiyyar 'ya'ya. Ki je can ki ƙarci iskancin ke ɗaya. Kallon baba ne tare da cewa gaskiya ne, dan na ga idan guguwa ta taso wuri ɗaya take yin borinta, amma tsawa hadiri tana gauraye kaf faɗin sararin samaniya. Ruwan sama ko na sarari yake jikawa bai taɓa na cikin ɗaki. Duk wanda kaga ya sha dukan ruwa a cikin ɗaki tabbas kwanan ɗakinsa ne ya huje. Idan yayi dabara sai ya doɗe wannan hanyar da zai ba ruwan damar shigo mishi ɗaki. Gyara zama ne tare da ci gaba da cewa duk na kirki baya son na banza, amma ni mutanen kirki su ne abokan rayuwa. Miƙewa ne tare da cewa ka ba da tarbiyya a gida. Zamanin sultana yana warware tugun kowa. Duk wanda ya kalle ni a taron nan ya ce tar da halina, ya saurari zuwan zamani na akan 'ya'yan shi. Har na fara tafiya na tsaya tare da juyawa na ce, idan ka ga ɗan uwan naka babana, ka faɗa masa cewa ina matuƙar kewarsa kusa da ni. Sallama ne ga duk wanda ya kamata tare da buɗe bakin jakata na yi alkhairi. Ban ga 'yan gidanmu ba ko ɗaya, amma na ce idan sun zo a ce musu ina tsoho unguwanmu. Gidan karuwai kawai za su tambaya, za a kawo su har ɗakin magajiya sultana. Na ƙarasa magana tare da yin murmushi, sannan na yi gaba. Masu sauran imani suka bi ni da addu'a shirya, yayin da wasu ke cewa ubana ya jawo min. Muna fitowa daga gidan kowa ya shiga mota, muka ɗibi sararin hanya. Muna fita daga gidan Baba Karami ya ɗauki waya ya fara kiran babana abin alfahari na, mai nuna min soyayya ta zahiri da gaskiya. Wayayyen mahaifi mai tafiya da rayuwar shi daidai da zamani. Bayan babana ya ɗauka suka gaisa, bayan gaisuwa babana ya masa ya taro tare da addu'a Allah ya ba da zaman lafiya ga ma'aurata. Baba Karami ya ce amin. Bayan babana ya gama addu'a, Baba Karami ya gyara murya tare da cewa, wato Aliyu, diyarka dai ta zama cikakkiyar karuwa. Ka shige ka ɓoye ka bin dangi bakin ciki su gani. Rabbi anni masaniyar durru wa anta arhamur rahimin. Abdullahi, uwar masu gida ba za ta taɓa zama karuwa ba. Ban haifi karuwa ba akan ta, amma karuwai suna nan zuwa kuma za su tabbata akan duk wanda yake danganta min ɗiya da siffar karuwanci. Ban gudu ba kuma ban buya ba, tunda hakkuna ne ma na ku same ni, ku bugo kuma in ɗauka mi magana. Na ƙaurace zama ne saboda duk duniya babu hawaye mafi baƙin ciki in ga suna gudana tsakanin idanuwa zuwa saman kumatu irin na uwan masu gida. Duk kuwa ranar da na ga kukanta, to tabbas shekarar mutuwa ta ne ya tsaya. Iya ɗaya tak a cikin taron yuyuyun ƴan uwa. Sai ta tallafe ni, sai ta tallafe ka, sai ta taimake ni, sai ta taimake ka, sai ta taimake ni, sai ta yi ma kowa taimako. Kuma ko bana rayuwa wallahi ka riƙe wannan magana ka sake ka manta ta. Uwar masu gida cikakke mai arziki ce. Idan ina da rabo in ci, idan ban da rabo dangi su amfana. Ko ƙasa ta rufe min ido na san na bar baya mai amfani. Burin duk uba ya bar baya jaruma ba lusara ba. Idan kalmar karuwa ta sake fitowa daga bakinka akan uwar masu gida, na rantse da girman Allah gaba ɗaya zuri'a sai sun zama karuwai. Zuba take towa Baba Karami tare da cewa Allah ya baka haƙuri Aliyu. Ban faɗi wannan magana don bata maka zuciya ba. Jarumin uba kenan, murmushin 'yan duniya babana ya tare da cewa ni ma ban faɗa maka don zuciyarka ta ɓaci ba. Ina tunatar da kai dai kowaye Aliyu Binna. Dan na ga tafiyata ta sa ka manta me Binna ɗin take nufi. Hakuri dai Baba Karami ya ci gaba da bawa babana, sai da ya tabbatar da ya sauka sannan suka yi sallama. Wata irin ƙuna mai kartar zuciya babana ya ji, wacce ta sa shi zaman dole. Sai da ya sha kuka har ya gode wa Allah, sannan ya ce ki yafe ni uwar masu gida. Kaddara ta yi makauniyar waiwaya. An cuce ni an ci amanata. Ban so kaddarar rayuwarki ta zo miki a haka ba. Amma na rantse da Allah daga duk har yaron shi Alhaji sun shiga bala'i. Duk wanda ya ci ya ciwo kanshi masifa. Abin da Bello ya guda kenan shi yasa shi bai yi ba, amma ya kai ki inda aka yi. Na yi wa duka uzuri kuma na yafe mishi, saboda na yi imani da ya san waye ubanki ko a hanya ya ganki tsirara ba zai kalle ki ba, balle har ya sha'awarki. Duk abin da yake ciki na sani kuma ina da labarin shi. Daga duk da Alhaji babu namijin da zai sa keta miki mutunci har abadan duniya. Idan tsafin ne ba a fi ni iyawa ba. Cikakken dan caci manemin matan aure har za a nuna wa iya sihiri. Ga kinan zaki yawon ki tare da rayuwarki cikin yanci kamar da kowace ɗiya mai gata za ta yi. Amma wallahi babu namijin da zai sake kwanciya da ke sai mijinki na sunna in Allah ya yarda. Dariya ne a daidai wannan lokacin da dake sitiyarin motata domin fira muke tun da muka taho. Kallon Amisi ne tare da cewa yau fa na san na daki zuciyar maƙiya. Mutumin da na burge a wurin nan ban san iyaka ba. To dole in ce mana. Kin ga Sultana ga mota, Sultana ga wayewa, ga iskanci, uwa uba karuwancin nan ya min kyau. Domin ya sa na zama wata babbar hajiya da mutane suke ganin girma na. Kuma na yi musu hauka da kuɗi. Za ki ga ikon Allah, makwaɗaita sai sun biyo ni, saboda wannan zamanin mai badawa shi ake mannewa. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, kullum iskanci na da lalacewa ta gaba yake yi, amma har zuwa wannan lokacin ban samu wani cikakken namiji kwatankwacin Dukko ba. Mijin Zalifa kuma har yanzu bai zo ba, da na yi masa magana bai zo ba, sai dai ya toshe ni da kuɗi, tun abin baya damuna har ya fara tsare min kai. Tsaye da kyau zaune da kyau, babu inda Allah ya rige ni, amma mazan bariki idan sun zo ba sa taya ni, sai dai in yi kawalci in samu kuɗi. Abin bai fara damuna na rasa inda zan saka raina. Dan ba irin wannan sana'a na zaɓa ba gaskiya, na fi so a neme ni a yi kuma a bani kuɗi. Amisti ta lura da halin da nake ciki, ta tambaye ni abin da yake damuna. Ban wani ɓoye mata ba na sanar da ita. Dariya Amisti ta tare da cewa wallahi hannu aka saka miki. Cikin rashin fahimta na ce ina aka saka min hannun, na tambaye ta ina kallon jikina. Dariya Amisti ta yi sosai sannan ta ce haba uwar ɗakina, ba fa a jiki ake saka hannun ba.
Abin da ake nufi da sa hannu, magauta za su je wurin malamin tsubu su biya kuɗi, su ce a toshe musu saminki, a rufe miki duk wani ci gabanki. Tsaki ne tare da cewa ai sai su je su yi ta fama, su can Allah ya ɗorawa. Amisti ta ce to ai sai an yi maganin matsalar sannan za mu bar su yi ta fama. Kallon Amisti ne tare da cewa wallahi kun cika camfe-camfe. Babu wani jarabta na rayuwa sai asiri, an saka miki hannu. To idan sun gaji da sa hannun za su goge da kansu. Daga ƙofar ɗaki na ta yi magana cewa maza za mu ɗan shiga maƙota. Daga inda nake zaune na ce me ake a maƙotan ne? Nana ta ce maza baki ne suka bayyana cikin daren jiya a unguwan nan. Kin ga matar wayayya. Daga tsakar gida Saude ta ce matar ko dai mijin. Za mu shiga mu ga halin su. Idan mun ga da lasa za mu yanka wa mijin kati ya dawo gidan nan uwar ɗakin mu. Murmushi ne irin namu na 'yan duniya sannan na ce to ku dawo lafiya. Saboda ni dama Allah bai mun shige shige ba. Ina nan inda Allah ya ajiye ni. Duk wanda nake tare da shi shine yake zuwa ya same ni. Dan gaskiya bana son raini, shi yasa na tsare mutunci na a gidana. Gyaran murya na ta yi tare da cewa ko za ki je ne? Cike da izza na ce ku dawo lafiya. Amisi ta ce ni ma kam zan je. Murmushi ne amma ban sake magana ba. Gaba ɗaya suka ɗunguma suka tafi gidan amma ni ban bi su ba. Gaba ɗayan su a falon matar suka sauka, kowa ya kama kujera ya haye kamar bakon namiji a harkar mata. Bayan gaisuwa kowa ta faɗa wa matar sunanta tare da cewa su ne maƙotan gidanta. Ita ma sunanta ta faɗa musu Asma'u, sannan ta kora da cewa bata taɓa haihuwa ba. Gyara zama Amisi ta tare da cewa shekarun ku nawa da auren ne? Asma'u ta ce gaskiya mun kai shekara 8. To kina da abokiyar zama ne? Amisi ta tambaye ta. Asma'u ta ce eh mu biyu ne. A'i ta amshe da cewa to kun taɓa neman maganin haihuwa ko ita ma abokiyar zaman naki bata taɓa haihuwa ba ne ba? Asma'u ta ce kai tana haihuwa sosai ma. Amisi ta ce to matsalar daga wurinki take idan mun fahimta. Daga haka dai suka tsaya domin sun shiryo barkin su wa Asma'u, zancen yau iyakarsa haka. Mikewa suka yi gaba ɗayansu suka ce za su tafi. Asma'u ta ce haba tun yanzu? Murmushin 'yan duniya A'i ta tare da limshe idanuwanta, ita mayyar mata, ta ce ai za mu sake shigowa. Rakiya ta yi musu har bakin gate ta yi godiya sosai. Tunda suka fito faɗa ya kaure tsakaninsu, yayin da Ai ke cewa ta kama matar, Saude kuma tana cewa ta kama mijin. Amisi ta ce Ai ni zaki haɗa hanya? Bayan ni na fara isar da saƙona zaki ce kin kama ta? Nana ta ce kai matar fa tana da mazaunai sosai gaskiya. Rikici dai suke yi sosai, don haka Amisi ta taka musu birki da cewa duk abin da za su yi su yi shi a waje kasu bari na ji wannan labari, domin sun san babu abin da na tsana irin harkar mace da mace. Tun a waje suka yi ma Hafsa waya suka sanar da ita sun samu lafiyayyar mace, kuma daga gani za ta yi shan mai domin yarinyar da zafinta. Hafsa ta ce ga nan zuwa. Amisi ta ce kar ki zo yanzu, kina zuwa uwar ɗakin ba za ta gano wani abu, kin san ta da saurin fahimta. Duk satin nan kake zo ki bari sai cikin sati na gaba. Hafsa ta ce wallahi ba zan iya ba sai na zo na ganta. Amisi ta ce saurara ki ji yarinya, ba a garaje, ya ke abu kamar baƙuwa harka dan Allah. Ki nutsi ki kwantar da hankalinki, wallahi babu mai yarinyar nan sai mu. Ki dai bari na dora ta a hanya ita da kanta za ta dinga kawo kanta. Da kyar Amisi ta lallaba Hafsa ta haƙura. Tsakar gida suka same ni, kowa ta dabur dabur. Murmushi ne tare da bin Amisi da kallo, sannan na kalli idanta. Sannan na kalli idan Ai na kalli Nana, saboda su ne ƴan lesbian a cikin su. Da kin ga suna yin kame kame, mace suka gani. Sai kuma Hafsa, ita ma manemiyar mata ce. Jinjina kaina ne sannan na tsare Amisi da kallo, idanuwan da sun yi wani irin ja kamar ta ci tsidau. Kafafuwan Amisi na kalla, sannan na ɗago ido na zuwa saitin cibiyarta, sannan na ɗauke kaina. Ɗaki ta wuce na ma ɗakin ta shiga, yayin da Ai ta samu wuri ta zauna. Kallon inda Ai take zaune ne sannan na ce sannun ku farata. Daga zuwa maƙota har hankalinku ya tashi ko? Duk yanda aka yi mata gidan ta burge ku. Allah ya tsallake ta daga kaidinku. Ɗaki na shiga, Amisi na samu kwance saman katifa ta yarda da ciki. Tsaki ne tare da harbinta da kafa. Na ce tashi ki fita min daga ɗaki gaskiya, ba na son irin wannan ɗabi'ar. Allah ya baki haƙuri uwar ɗaki na. Tana faɗin haka ta miƙe ta bar ɗakin ta nufi ɗakin Nana. Da yake ita ma Nana na ga yanzu ta ɗan waye ta fara wanka tana shafa turare. Har aka yi sallar magariba Nana da Aida Amisi suna ɗakin ban san abin da suke yi ba gaskiya. Ko ban damu da sanin halin da suke ciki ba, dan ni Allah bai min sa ido da bin diddigin abin da wani yake yi ba. Sai bayan isha'i Amisi ta shigo da ɗaurin ƙirji da alama wanka ta yi. Alhamdulillah. Ku yi haƙuri mu kwana a nan ƴan tsakar gida. Mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 14. Ina matuƙar godiya bisa ga fatan alkhairi da addu'o'i da kuke mana. Allah ya bar ƙauna ya banni tare da ku ƴan tsakar gida. Kamar yadda ba ku gajiya da yi min fatan alkhairi, ni ma ba zan taɓa gajiyawa da yi muku godiya ba. Haka zalika ba zan gajiya da faranta muku wajen kawo muku labari akan kari ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.